Lallai ku sani, masu fitar da tsiraicin nan, wallahi summa tallahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa wanda ya fitar da tsiraicinsa da gangan, kuma ya tsine mai kallon. Lallai ku sani yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa a wani hadisin daban ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsinewa wanda ya buɗe tsiraici wani ya gani, da wanda aka buɗe tsiraicin shi kuma yake kalla. Kaga nadir kenan, ko kuma ka ce nazir wal manzuru ilai, da wanda ya buɗe a gani da mai gani din. To amma a nan gurin akwai wani hukunci guda biyu. Shin idan mutum ya buɗe tsiraicinsa, amma mai ganin wanda ya kalli tsiraicin ba ya kalla ba ne da gangan, ya kalla ne a rashin sani, yana kallowa kurin sai ya gani, malamai suka ce wannan ba shi da laifi domin bai sani ba. Domin inda yana sani ne, to shine waccan tsinuwa take kansa, amma a rashin sani mutum sai ya kalla. To wancan kallon da mutum yayi, saboda haka Allah ya yafe masa, ba da wani laifi akai, amma kada ya ƙara kalla. Amma wanda ya buɗe tsiraici, da ya buɗe tsiraici kai sai ka je ka tsira ido kana gani, to wannan ganin da kake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa wanda ya buɗe tsiraicin, musamman inda gayya da gangan shi ma ya buɗe tsiraici din. Amma in ya je ya buya ne a wani guri yake kama ruwa ko yake wanka, sai mutane suka je suna leƙa shi, to su kaɗai ne tsinannu, shi ban da shi. Lallai da wannan zan yi amfani da wannan damar wajen mutane a social media da suke fitar da tsiraici. Lallai ku sani, masu fitar da tsiraicin nan, wallahi summa tallahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa wanda ya fitar da tsiraicinsa da gangan, kuma ya tsine mai kallon. Wato abin da zai baka mamaki, a yanzu an kai gabar da idan mace a social media ta ɗauki tsiraicinta a hoto ta turo, wato sai ka ga mutane har sharing ake yi, ana ta yaɗawa, wanda ya gani ya tura wancan, wancan ya gani ya tura wancan, wato har ya zama abin tsiraici yanzu ya koma abin neman followers. Wallahi ku sani, dukkanin mutumin da ya samu followers saboda yaɗa tsiraicin wani, billahi lazi duka abin da ya samu na wannan followers din, wallahi bala'i ne a gurinsa duniya da lahira. Domin abu ne wanda ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba duniya da lahira. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa, kuma Allah ya tsine wa wanda duk yake kallon tsiraicin wani da gangan, da kuma shi wanda ya buɗe tsiraicin a gani. Saboda haka wannan babban laifi ne wanda ko shakka babu musulunci bai daga kafa a kansa ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la yastatiru min al-bawl.